Babban darasi a mutuwar 'yar TikTok Hadiza Mago. Safara'u ta fitar da sanarwa. Akwai wani babban darasi a wannan al'amari wanda ya kamata kowa ya saurare shi da kunnen basira sannan ya fahimce shi, wato al'amarin da ya faru na mutuwar fitacciyar 'yar TikTok Hadiza Mago. Daga lokacin da wannan baiwar Allah, wato Hadiza Mago, ta riga mu gidan gaskiya, wato ta rasu shekaran jiya, abubuwa da yawa sun faru a tsakanin wannan lokacin, wato daga rasuwar tata zuwa yanzu, wanda idan mutum yana da hankali da tunani da nazari zai ɗauki babban darasi a wannan mutuwar. Domin a halin yanzu 'yan uwanta gaba ɗayansu da iyayenta hankalinsu a tashe yake, suna ta fafutuka yadda za su iya shiga cikin wayarta, domin sai ma an samu dama an shiga cikin wayarta tukuna za a yi tunanin yadda za a goge shafinta na TikTok, wanda shine makasudin abin da ya sa ake ta fafutukar yadda za a shiga cikin wayar tata.
Ba gashi nan ba, abinda annan muna faɗa muku social media kenan, har yanzu ba ku gane ba. Kuna ganin mu a matsayin mutanen da ba su son ku ko kuma waɗanda ke muku hasada. Wato gaskiya guda ce kuma sai mun faɗa muku ita. Gaskiya kowa ya sani ba ta da daɗi ko ga wanda ke faɗin ta, balle wanda aka faɗa ma. Amma kuma hakan ba zai sa mu ƙi faɗin ta ba. Wato a matsayinka na content creator ya kamata ka san wani abu. Duk wani bidiyo da zaka posta social media, wannan bidiyon sai ya hika tsawon rai. Wallahi bidiyon sai ya hika tsawon rai. Saboda me? Ka bar ganin ka cire wannan bidiyon, ko da ka cire shi wani yayi saving. Kuma lokacin da ka mutu ne lokacin nan ne wannan zai posta shi. Lokacin nan ne ko wani wanda bai gani ba ma zai ga wannan bidiyon. Yanzu ku diba ku ga abin da wannan yayi. Ya ɗauko bidiyon ta ya posta. Ya aza ta gehe tana rawa. Can sama ya mata addu'a. Bayan ka riga ka ɓata komi. Ka riga ka ɓata komi, ba wai ina cewa lehin naka ne gaba ɗaya ba. Amma kuma kai da kai sharing kana da lehi. La kana da lehi, kana da commission wajen wannan zunubin. So abun da annan dai kowa ya riga ya san gaskiya. It is left for you to take it or not. As a Muslim girl, bai kamata a gane ki social media kina rawa ba. Social media ba wurin rawar ki bane. Ki sani in ma baki sani ba.
Wannan da kuke gani wallafa ce wadda kai tsaye muka ɗauko ta daga shafin Duniyar Kannywood. Ga kuma abin da suka rubuta a wallafar, inda suka ce an yi kira ga masu bibiyar marigayiya Hadiza Mago da su taimaka wajen yin reporting TikTok ɗinta bayan an kasa buɗe wayarta domin samun damar shiga a rufe ko a goge shafin. Masu wannan kira sun bayyana cewa duk da ƙoƙarin da ake yi, har yanzu ba a samu damar shiga wayar marigayiyar ba, lamarin da ya sa ake roƙon mabiyanta su haɗa kai wajen reporting TikTok ɗin nata. Har yanzu dai da muke wannan labarin, shafin marigayiya Hadiza Mago na TikTok yana nan daren dam, har yanzu ba a goge shi ba. Hasali ma mabiyan shafin sai ƙaruwa suke yi, masu danna like a kan shafin su ma sai ƙaruwa suke. Mutane sai shiga cikin shafin nata suke yi, suna ta bibiyar al'amuranta, ana ta kalle-kalle na abubuwan da ta wallafa a lokacin da take a raye. Farkon lokacin da labarin mutuwar ta ya ɓulla, wannan shine yadda shafinta na TikTok yake, inda yake da mabiya 168,600. Likes kuma, wato masu son abubuwan da take wallafawa, tana da 7,800,000. Amma yanzu kuma wannan da kuke gani shine yadda shafin nata ya koma a cikin kwanaki 2 kacal, wato daga mutuwarta zuwa yanzu, inda yanzu take da mabiya 175,400. Likes kuma da take da su har 500,000 sun ƙaru akan yadda shafin nata yake a baya, wanda kamar yadda kuke gani yanzu likes ɗinta ya kai miliyan 8 cif cif. Wato dai cikin kwanaki 2 kacal daga mutuwarta zuwa yanzu ta samu ƙarin mabiya akan shafinta na TikTok mutum sama da 100,000, ta samu kuma ƙarin likes har 200,000 daga mutuwarta zuwa yanzu, wato a cikin kwanaki 2 kacal. Kuma har yanzu nan shafin nata yana nan, mutane suna ci gaba da shiga suna ganin abubuwan da ta wallafa a lokacin rayuwarta. Safara'u, idan ba a manta ba dai, ita ce wadda ta yi tashe sosai a shekarun baya, sannan kuma an fara sanin Safara'u ne a A cikin fim ɗin Kwana 90 na tashar Arewa 24. Daga bisani kuma wani bidiyon tsiraicinta ya fita. Daga nan tashar Arewa 24 ta kore ta daga cikin shirin Kwana 90. Daga nan kuma ta koma ta ci gaba da harkokin waƙa da ita da Mr. 442. To ita ma dai Safara'u ta yi wallafa dangane da wannan al'amari da ya faru na mutuwar Hadiza Mago. Da alama dai Safara'u da marigayiya Hadiza Mago akwai gagarumar dangantaka da mutuntaka. Wannan ita ce wallafar da Safara'u ta fara yi akan wannan mutuwa ta Hadiza Mago, inda Safara'u ta ce, "Don Allah wani ya gaya min duk wannan abin da yake faruwa, ya ce min wasa ne, don Allah, ya Allah." Sannan kuma Safara'un sai ta sake yin wannan wallafar, inda a wannan karan ta ce, "Kamar yadda yawancinku kuka sani, Hadiza Mago ta riga ta rasu. To don Allah, saboda girmamawa, sannan kuma saboda Allah, ku gaya wa kowa da kowa don Allah a yi reporting TikTok account ɗinta. Idan mutane da yawa suka yi reporting account ɗin, wataƙila TikTok ta goge shafin nata gaba ɗaya da kuma duk irin bidiyoyin da ta wallafa, domin hakan zai kare mutuncinta. Dukkanmu mukan yi kuskure, sannan kuma daga lokacin da muka mutu, abubuwanmu gaba ɗaya sukan tsaya, sai dai kawai abin da muka aikata na lada, wanda zai ci gaba da bibiyarmu har cikin kabarinmu. Sannan kuma don Allah ku dinga tunawa da ita a cikin addu'o'inku. Allah ya yafe mata kurakuranta, ya tausaya mata, ya kuma saka ta a aljanna. Amin." To yanzu dai babban abin tambaya a nan shine, duk musulman duniya sun sani cewa duk abin da mutum ya aikata, akwai mala'iku da Allah ya wakilta su wajen rubuta abubuwan da ake aikatawa, mai kyau da mara kyau. Wato duk abin da ka aikata mai kyau, mala'iku sun rubuta, haka duk abin da ka aikata mara kyau, shi ma dai mala'iku sun rubuta. To shin idan mutum ya aikata abubuwa marasa kyau, musamman akan shafukansa na sadarwa, sai kuma bayan mutuwarsa aka goge waɗannan abubuwan da ya wallafa, ko ma aka goge shafin nasa gaba ɗaya, shin shi ma na mala'iku da suka rubuta zai goge kenan, ko kuma shi na mala'iku yana nan a rubuce dindindin har zuwa ranar tashin alƙiyama? Bari mu ji wannan maganar mai matuƙar muhimmanci daga bakin shehun TikTok.
Akwai wata baiwa Allah da ta rasu a kwanan nan. Na ga ana ta posting sama da ƙasa, ana ta fatan alkhairi, ana ta addu'a. Sai yanzu da safen nan sai na ga wani post da aka yi. To ina bin comment section, sai na ga wani comment. So shi nake so mu ɗan bi. Abin da yasa ba zan kira sunan ita wanda ta rasu ba, amma dai na san kun santa, kawai saboda respect cewa ta rasu, kuma ta iya yiwuwa in yi amfani da wasu kalmomi da kila ba za su yi daɗi ba ga ita maybe da 'yan uwanta. So tunda ta rasu mu bata wannan, amma ba don wani abu ba. Inda tana da rai ma, to da kiran sunanta zan yi kuma in faɗi san raina. Da safen nan na ga wani post na Safara'u, ta yi posting cewa, "Please, to anyone following wance," wato ga duk wanda ke following ita wannan mamaciyar a social media kenan. Sai ta ce, "On TikTok, please report the account. Her account could not be deactivated due to multiple failed attempts to open her phone." Okay, suna ta ƙoƙarin buɗe wayanta ne ya ki buɗewa, sai suka kasa deactivating account. So please, if you are following her or knows who is following her, please help us and report her account so it can be deactivated. Wato suna roƙon al'umma ne yanzu, waɗanda suka santa suke following ɗinta, su je su reporting account ɗinta saboda a deactivating account ɗin, wato a goge account ɗin, TikTok su goge account ɗin. Sai saboda me ake so a goge account ɗin? Ya zama mutane kenan yanzu ba za a iya kallon abin da ta yi ba a da, tunda yanzu ta mutu. To ina scrolling sai na ga wani comment, His Marvelous ya ce, "Why are you guys trying to take it down? Do you want her to just fade into oblivion just because some persons are not comfortable with what she posted? She posted what she wanted while she was alive, so it's what she wanted too. If when she was alive that was what she posted, so what gives you guys the moral right to think it's best to delete it for her because she is dead? You guys are going to take down vital memories of her, like erasing her digital footprint just like that. It's not nice at all." Sai Kamar wata, kamar mace ce wannan ne ko namiji ne again a ƙasa, sai ya bi da wani comment wanda nan muke so mu zo. Sai ya ce, "You are not a Muslim, so you don't know what we are saying here." Wato kai ba musulmi ba ne, don haka baka san me muke magana a kai ba. So na gane duk abin da suke nufi, a je a goge account ɗinta, a reporting, saboda abubuwan da ta aikata da ta shuka. Su karan kansu ‘yan uwan nata da masu roƙon da waye ɗin suna jin cewa bata kyauta ba kuma ba abin arziki ba ne. To sai suke ƙoƙarin ya za a yi yanzu duka a goggoge abubuwan nan, su gyaggyara mata makwancinta saboda ta samu zaman lafiya da Allah, sannan ta zauna lafiya da kabarinta har zuwa ranar kiyama. So wannan abin da na gani yanzu sai yasa na ce kai, alhamdulillah, wannan wata dama ce da zan faɗakar da muridaina. Duk abin da ka aikata, Alƙur'ani ya gaya mana cewa za ka gani, ko na alkhairi ko na sharri. Babu ayar da ta taɓa ce maka idan ka aikata abu mara kyau sai ka manta da abin, to Allah ma zai manta da abin. Kun gane? Ku gane inda na dosa. Ko mutane suka ga abin ko suka koyi abin, sai su ma suka manta, to Allah zai manta da record ɗinka. Ba maganan mantuwa ba ne ko maganan I wiping abin away ya fita daga idon mutane, ko maganan in dai an aikata, an aikata. Wanda ya aikata alkhairi daidai da ƙwayar zarra zai gani, wanda ya aikata sharri daidai da ƙwayar zarra to dole zai gan shi, walau a goge walau kar a goge, yana nan. Wannan record ɗin in kun goge shi daga duniya ku, wallahi yana nan a lahira. Sannan ku tsaya ku yi lissafi, wanda suka riga suka ga abin, suka yi downloading, yana wayansu, ko za ku iya misali, na shiga account ɗin bayan wannan abin, na je na shiga account ɗin, na gani da rawa da su tabarruji da tsamewa da tsukewa da nuna figure da sauransu. Shine abin da aka yi. Clearly ya zama cewa kowa ya sani, ba sai an faɗa ba ma, wannan violation ne na addinin Musulunci, kuma take doka ne na addinin Musulunci. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi hani da wannan, Allah ma da kanshi ya hana ki fitar da surar ki ana gani. To sai kuke ƙoƙarin yanzu ku kauda abin. Waɗanda suka kalla tun a da suka koya fa suka ɗora akan hanyanta, kun manta da man sanna sunnatan ne? Duk wanda ya koyar da wani abu wanda ta silan shi wani ya koyi wannan abin yake so ya yi irin abin, to ka sani kana da commission a cikin wannan abin, ko an goge naka ko ba a goge ba. Kun san iya yawan waɗanda suka koyi wannan abin ta silan ku abin da kuke yi. Misali, wannan ta silan ta yanzu mutum nawa ta yi motivated? Abin da ake cewa shi ne motivation yanzu a wannan zamanin. Za a yi motivating ɗinku ne. Ai in aka baka, in aka wannan, za ka ji ma wani lokacin a interview ana waye inspiring ɗinka, ma'ana wurin wa ka gani kaga abin ya burge kowa ya baka shawara ko kaza, ai wane ne kaza kaza. Idan ka sake abin nan da ake magana akai ya zamanto aikin zunubi ne, kai da kake murnan cewa kai inspiring wani, zaka je ka gaya ma Allah dalilin da yasa kai inspiring wannan mutum. So duk abin da ka aikata ka sa wani ya koya ko ya ɗora a kai saboda kai, daga nan har duniya ta naɗe kana da zunubin shi. Equal zunubi kuke da shi, ba wai za a kwashe nashi ba ne. Nashi yana nan, sai i times kaza, sai a raba, sai a baka. Irin wanda ya samu duplicating za a yi, za a yi photocopy ne, ba ma photocopy ba ne, irin shi ne za a baka kai ma. Haka kazalika wanda ya koya wurin ka kai ma, wanda ya koya wurin wancan, wanda ya koya wurin wancan. To chain ɗin nan zai zama kai ka kafa wata investment ne na zunubi kawai. Har abada kana nan akan wannan zunubin har duniya ta tashi, sai ranar da wannan fasadin ya yanke wanda ka gina din. Haka kazalika in abin alkhairi ne ka gina din, to haka chain din zai ta tafiya, zai ta tafiya. Danko abin talewa yake, kamar danko ne yana talewa ne. A haifi wancan ya mutu ya bar ma wancan legacy, ya mutu ya kaza kaza. To shi yasa da yawa sai ka zauna kana kallon mutane, wai ni legacy nake so in bari. Kaga mutum yana waƙa fa yake na batsa na iskanci, kowa ya san mutumin banza ne, wai sai ya ce wai legacy yake so ya bari. Legacy me? Ashe kai mahaukaci ne, har yanzu baka san waye kai ba, baka san me ka zo yi a duniya ba. Idan wani yana barin legacy, Michael Jackson ya bar legacy, kai arne ne? Kai arne ne? Kai musulmi ne, kuma kana da dokoki da Allah ka ya kafa maka da annabinka, so dole ka bi. Ba wai kawai son duniya ta ruɗe mu yanzu mun manta da komai, shikenan kawai irin wani zamani ake wanda kawai kai a kome za ka yi kawai in dai abin zai tafi, in dai za a menene, Baka da matsala ai. Zaka zo ka tuba. Akwai wani aya cikin Qur'ani wanda yake ban tsoro, yake bani tsoro ayan. Duk sanda na zo kan shi sai na tsaya na yi lissafi, na yi lissafi, inda Allah yake cewa Allah yana gafarta laifi ne wanda aka aikata cikin jahilci, wato baka sani ba sai ka aikata, sannan sai ka tuba da wuri, ma'ana kafin ajalinka ya zo kenan. To irin wannan ayoyin ba ma considering ɗinsu gabaki ɗaya. Yanzu mutum yana sannan zai aikata laifin kuma zai ce na sa ma kaina lokaci, in na kusa mutuwa zan tuba, tunda kai ne Allah, ranka yana hannunka. Ka manta ayar da Allah yake cewa mutuwa ba za ta zo muku ba sai bagatatan? Ba wanda yake sanin ran da zai mutu duk duniya. Duk wanda kaji ana waye, a'a wallahi kaman ya sani, wallahi kaman ya gani, har ya zo yana ban kwana. Mutum nawa suka yi ban kwanan ba su mutum ba kuma? Same irin kalaman da yin wani yayin ya faɗan kuma bai mutum ba. Amma wanda nashin ya faru ne ya mutum, sai a ce kuma jiya fa yake ta cewa mu yafe mai. So nawa mutum zai ce ku yafe min, ku yafe min, kaman ba zan kai ba, kuma za ku ga ya kai, ya ƙara shekara har 50 ma. Sai wanda nashi ta zo akan gaba sai a dinga wallahi Allah na sanar da wasu. Ba wanda yake sani, ƙarya ne, ba wanda yake sani. Annabawa ne kawai Allah ke iya ba su dama ya tambaye su ma wani lokacin. Amma kai dai kuti yau mun kai dai ƙarya kake. So duk abin da kake ciki ka sani cewa dare ɗaya Allah zai wiping ɗinka. Sannan ku masu liking da sharing da comment, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. Wannan liking da kake yin nan, wallahi tallahi kana son abin ne. Ayan ka danna zaka ga love ya fito, ko ba haka ba ne? Zaka gani a jiki kuma like. To zaka iya ɗauko wannan hadisin ka fassara shi a wannan surar da muke ciki ta social media. Wa za a gani an shiga misali wannan ɗinka, for you page naka, FYP ka, da an yi scrolling wa za a dinga gani suna faɗo maka? Shi zai nuna maka irin abubuwan da kake consuming. Sannan kake sharing, shi ma ka faɗa ƙarƙashin wancan hadisin, wanda ya sunnantar da wani abu ko ka taimaka wurin yaɗawa wani abu, wani ya gani ya saba da shi, ko wani ya gani ya fara yi, ko wani abu ya zama kai ne nan kai inspiring ɗin shi, ka faɗa wurin. Bari a kai ga engagement, kana saka comment, kana waye, irin a yayi kyau, nice da sauransu. So duka maganganun nan gabaki ɗaya, abinda nake so mu dinga wannan shine accountability. Ka dinga sanin me kake yi kana kuma aunawa. Shi yasa ka koya mana kullum idan ka yi wuni da daddare ka dan zauna ka lissafa yau mene na alkhairi, mene na sharri, ka gane saboda ka gyara gobe. Ku dinga reflecting on me kuke sawa a social media. Shi yasa so da dama akwai wanda za ga sun mun magana wai za mu yi video ko za mu yi kaza. Idan na ji bidiyon ka irin yanda ya dusa, wani abu ne na shashanci da hauka, babu ilimi ko kaɗan a ciki, to ba na ƙaunar yin shi, nake zizzillewa. Sai ai ta cewa wai shi TikTok bai san wani yayi waye, ni ba na collaboration, ba na kaza. In yi collaborating da kai akan me? Mu tafi ta tare? Ba zai yiwu ba. Ni ina da nawa philosophy daban. Philosophy na shine idan abin da ka kawo za mu yi da kai karantarwa ne ko akwai wani ilimi a ciki, ko da da dariya da nishaɗi, in dai da ilimi a ciki, ni na yadda zan iya yi da kai don wannan ilimin mu yaɗa shi. Amma in dai wai pure comedy ne kawai a ci ai dariya a wuce, ni ba zan yi ba, ba zan taimake kan ba, ba abin da ya shafe ni da kai. Ka daɗe baka zama, me ake ce magana nan, Khaby Lame shine da yafi kowa followers a TikTok. To ka daɗe baka zama Khaby Lame ba, ba abin da ya shafe ni da kai. Ka je kai ta interview kana cewa ka zo na ki taimakon ka, wannan ra'ayin ka ne. Dan kai wannan maganan ba abin da zai rage a rayuwata, gaba ma na ci, saboda abin da ka kawo min hauka ne, dan haka ba zan yi ba. Idan zan yi abin da wai zallan kawai lagau ne, to zan yi shi ne ni on my own. Na san cewa laifi ne, zan yi kawai in more, amfanin zunubi romo. Amma ba zan zo kai in yi maka ba, in tura ka kaje kai ka samu abin da kake neman kuma ka banda da zunubi, ba zai yiwu ba. Wannan yasa muke kakkauce mu duk irin wannan. In dai collaboration ba wai na ilimin abu ba ne da za a karar da mutane ko wani information, wallahi ba na yi. Ko liking wani waƙa, ka zo ka ce wani wai da Allah a je a muku share, ko a zo a hau muku sound, ko a je a yi waye, ba na yi, ba na yi. Lokacin da na hau wata sound na waƙa shine lokacin da Lilin Baba ya sa challenge. Kun san me yasa? Wannan miliyan 1n na hara a lokacin ina hango ta za ta iya going mana a long way. Muna da abubuwan da muke so mu yi na content wanda ba za mu iya yin sa ba saboda ba mu da kuɗi. To kuma a lokacin nan wannan kuɗin zai iya mana amfani inda mun ci, wanda shi ma a ƙarshe Aka cutar da al'umma, aka sa suka yi ta participating, aka je aka bada kuɗin ne ko ba a bada ba, aka cutar da su, aka hana su. Ba wanda na ji ya ce an bada kuɗin nan har yau. Daga masu 30,000, sai wanda aka ce an bashi 500, aka bashi 10,000, sai wanda aka ce an bashi 1 miliyan ma aka bashi 20,000. Haka aka yi ta yi ƙarya da cutarwa. Saboda haka muridai, abin kamawa a nan shine mu san me muke posting, mu san me muke sharing, mu san me muke liking, mu san me muke engaging da kawai generally, saboda wata rana zaka bada record a gaban Ubangijin halitta, kuma za a kai ranar da za a zo ana neman irin wannan abun a gare ka. Da Allah, abubuwan da yayi, abubuwan da ya da Allah a je a goge, abubuwan da ya kaza a je a kaza, a je a kaza. Wannan kuma lokacin ka riga ka yi latti. In ka goge a nan, Allah na da copy. Kun san da wa'inda nake yi, kun sani daga cikin content creators ko influencers, kun sani duk wanda yake wani abun da ba daidai ba ya sani. In dai ba mahaukaci bane, to kwakwalwarka tana gaya maka ba daidai bane, kuma kafi kowa sani. Don haka a je a gyara. Wannan shine. Ita kuma wanda ta rasu, Allah ya ji kanta da rahama. Abin da zamu iya cewa kenan. Wayanda suke da daman da za su iya sauke account din, a sauke, amma either ways dai ina gaya muku babu abin da zai canza. Abin da aka yi an riga an yi, kuma record yana nan. Shikenan. Sallu ala nabi karim.